Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura.
Muhimman abubuwa guda 12 da ya kamata duk wata uwa ta koya wa 'yarta kamin ta aurar da ita. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a wannan bidiyo za ku ji wasu jerin muhimman abubuwa da ya kamata duk wata uwa mace ta koya wa 'yarta kafin ta aurar da ita. Iyaye mata suna da gagarumin aiki a gabansu, musamman waɗanda suke da 'ya'ya mata a gabansu. Ita 'ya mace ba kamar ɗa namiji ba ne, tana buƙatar kulawa na musamman a gabaki ɗayan rayuwarta. Duba da yadda duk wani gida mace ce ke riƙe da ragamar shirya wannan gidan, hakan ya zame wa iyaye mata su yi wa 'ya'yansu mata horo na musamman kafin su aurar da su. A wannan darasin muna tunasar muku da wasu muhimman abubuwa da iyaye mata ya kamata su tarbiyyantar da yaransu mata kafin su aurar da su. Ga abubuwan kamar haka. Na farko, tsafta shi ne abu na farko kuma muhimmi da duk wata uwa da ya kamata ta tarbiyyantar da 'yarta yadda ake yin ta. A nuna mata muhimmancin da tsafta yake da shi ga 'ya mace a rayuwarta kafin aure da kuma bayan aurenta. A tarbiyyantar da ita yadda za ta tsaftace kanta a lokacin da take ganin wankinta, lokacin da ta yi aikace-aikace na gida da kuma tsaftar muhalli. Koya wa 'ya mace tsafta kafin ta yi aure ya zama wajibi wajen iyaye. Na biyu, ado da kwalliya. Ita mace 'yar ado ce da kwalliya, wanda akasarin maza suna sha'awar ganin matansu bayan sun tsaftace jikinsu da muhallinsu. Kasance kuma suna yin ado da kwalliya, hakan ne zai sa idan ta yi aure mijinta ba zai ji ƙyashin saya mata kayan da za ta yi masa ado da kwalliya ba. Na uku, zama da kuma kwanciya. Yadda 'ya mace take zama da kwanciyarta ba ɗaya ba ne da ɗa namiji. Irin matan da suka kasa samun wannan tarbiyyan za a ga ko bayan girmansu da aurensu duk inda suka zauna za su buɗe ƙafafuwansu, ba su iya zama da ƙafafuwa a rufe ba. Hakan nan idan za su kwanta barci dole sai da wando a tare da su, domin ba za su iya kwanciya ba tare da sun gwale ƙafafuwansu ba. Muddin aka aurar da mace da irin wannan halin, hakan na iya jawo mata ƙasƙanci ko ma ya kashe mata aure. Na huɗu, magana da iya tafiya. Yana daga cikin abin da ya zame wa iyaye mata dole na su koya wa 'ya'yansu mata yadda mace take magana da kuma iya tafiya. Ita mace ba kamar namiji take ba wajen magana da tafiya, saboda yadda take da tattausar murya ba a so mace idan tana magana ko ma da wane ne ta riƙa ɗaga muryarta sama da na wanda take magana da shi, ko da kuwa na ƙasa da ita ne. Haka mace ba a son tana tafiya kamar namiji ta buga ƙasa da ƙarfi ko tana jan ƙafa a ƙasa. Duk wannan mata sun fahimci abin da ake buƙata a wannan ɓangaren. Koya wa 'ya mace waɗannan abubuwan suna da muhimmanci domin za su taimaka mata a zaman aurenta. Na biyar, ladabi da biyayya. Babban abin da yake da muhimmanci kenan fiye da sauran abubuwan da muka ambata. Dole a koya wa 'ya mace sanin mutuncin mutane ta hanyar yi musu ladabi da biyayya. Ki nuna mata sanin darajar na gaba da ita da kuma mutunta na ƙasa da ita. Koya wa 'ya mace ladabi da biyayya kafin aurar da ita zai ba ta damar yin mu'amala da kowa da za ta tarar da waɗanda za su tarar da ita a gidan mijinta, musamman 'yan uwa da abokai da mutanen da mijinta yake hulɗa da su. Hakan kuma zai ba ta damar zama da mijin nata lafiya. Na shida, tattali. Wani abu mai mahimmanci kafin aurar da ɗiya mace shine a koya mata da kuma nuna mata yadda ake yin tattali da alkinta duk wani abu na gida. A nuna mata yadda za ta alkinta kayan abinci ko wasu iri da kuma tattalin duk wasu sutura ko kayan kwalliyar da za a saya mata. Yana kuma da kyau a nuna mata yadda za ta kashe kuɗi idan an ba ta na kula da gida ko kuma na kashewanta.
Macen da aka yi mata waɗannan tarbiyyan su ne duk randa miji bai da shi take taimaka masa. Na bakwai, haramci a kan gori. Mata da dama ana siffanta su da iya yin gori a kan dukkan wani abun da suka yi wa mutum a baya, hatta mijin da suke aure. Haƙƙin iyaye ne a lokacin yi wa yaransu tarbiyya kafin aure su nuna musu haramcin yi wa mutum gori da kuma ladan da ke akwai na yin abu tsakani da Allah. Na takwas, godiya. A koya wa ‘ya mace iya yin godiya da duk ƙanƙantar kyautar da aka yi mata ko wani abin alheri da za a yi mata ko aka riga aka yi mata. Yaba kyauta na sa mai yin kyauta ba zai gajiya ba wajen bayarwa, amma idan mace ta zama wacce ba ta yaba kyauta, ba za ta ƙarfafa wa mijin nata kyautan ba. Na tara, girki. Duk uwar da ta kasa koya wa ‘yarta iya girki, wannan uwar ba ta da niyyar aurar da ɗiyarta da kuma niyyar ta zauna zaman aure har abada. Yi wa miji girki na cikin abubuwan da suke sace zuciyar namiji a kan matarsa. Hakan nan rashin iya wannan girki na nisanta miji ga matarsa. Ba ma rashin iya girki ba, mace ta iya amma ta kasa samun lokacin yi wa mijinta wannan girkin, tamkar tana warware aurenta ne da kanta sannu a hankali. Na 10, ƙissa. A dunƙule wannan abubuwan da muka lissafa, idan aka dunƙule su waje guda aka sarrafa su cikin hikima da dabara da nuna wa namiji ƙauna cikin soyayya, shi ne ake kira ƙissa. Haƙƙin iyaye ne su nuna wa ‘ya'yansu mata yadda ake yin ƙissa a zaman aure, wanda yana da bambanci da zama gaban iyaye. Ita mace ladabi da biyayya tsagwaronsu da wani iya girkinta ta haɗa da ado da kwalliya da sarrafa girki ba za ta iya mallakar miji da su ba har sai idan ta iya ƙissa. Na 11, jima'i. Akwai wasu muhimman abubuwan da uwaye mata ne ya kamata su karantar da yaransu mata game da jima'i kafin su yi aure, amma ba wasu can a waje ba. Tsaftace gaban mace kafin jima'i da bayan jima'i dole ne mace ta san yadda za ta yi su. Hakan nan nuna wa mace muhimmancin gamsar da mijinta a lokacin jima'i da abin da za ta yi masa bayan nan ba zai zama abin kunya ko ƙyama ba ga iyayen da suke burin aurar da yaransu zaman aure na har abada. Na 12, kula da addini. Duk waɗannan abubuwan da muka jero, muddin ba a yi wa ‘ya mace tarbiyyan kula da addini ba, duk za su tashi a banza ne. Da zaran iyaye sun horar da ‘yarsu a kan turba na addini, to za su samu sauƙin kai wajen yi mata sauran tarbiyyar. Don haka, ɗaura mata a kan koyarwa na addini shi ne tushen yi musu duk wani tarbiyya kafin su yi aure. Da fatan Allah ya ba mu sauke nauyin tarbiyyar da ke kanmu da samun dacen aurar da ‘ya'yanmu mata ga mazan da suka dace.